أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen tashar Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ya sa mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ne mana sallama, sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita, ya darajanta mu da ita, sallama ta 'yan gidan aljanna, Allah ya sa muna daga ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah mabuwayi, albarru mai tarin alkhairai, wanda ya mana alkhairi da shari'ar mu ta musulunci ƙawatacciya, ingantacciya, maslaha da waraka ga dukkanin kokenmu. Allah subhanahu wata'ala da ya kuma haɗa mu a cikin wani sabon shiri na mafitar mu, shirin da yake bayani akan tarin alkhairan da shari'ar musulunci ta ƙunsa, wanda duk irin kaifin harshe da irin zalaƙar shi da irin bayanin shi, sai dai ya faɗi iya abin da zai faɗa, amma alkhairan ba za su gama faɗuwa ba. Alhamdulillahi ala ni'matil imani wal islami wa ma ba'daha ni'ma. To kamar yadda kuka sani, a wancan sati ko ce sati biyu da suka wuce, muna kan hadisi, wato magana ta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Abu Huraira ya kawo ta daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwanan. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. Sai ke cewa attaqwa hahuna, wa yashiru ila sadrihi thalatha marrat بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Muslim ya rawaito. To wannan ƙasaitaccen hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake nuna me shari'ar mu take ciki, ma'ana menene shari'ar mu ta ƙunsa, tarin alkhairai da albarkatu da tsarin rayuwa da kare haƙƙin juna da ni'ima daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ni'imta mu da junanmu. Saboda a haƙiƙa zaman lafiya da jin daɗin rayuwa shine zama lafiya da mutane. Komai mutum ya mallaka, in dai ba shi da jituwa da zaman lafiya da 'yan uwansa mutane, wannan abu mutum ba zai ji daɗin shi ba yadda ya kamata, ba zai ji ba. Zai zama cewar yana cikin ƙunci, yana cikin fitina. To don haka musulunci sai ya tsara mana yanda za mu zauna da mahaliccinmu lafiya, sannan mu zauna a junanmu lafiya, sai zama cewar muna da ni'ima ta zahiri, muna da ni'ima ta batini. Ni'ima ta zahiri shine duk abin da Allah subhanahu wataala ya sare mana ya arzuta mu da shi. Ni'ima ta batini kuma zuciya, ya zama muna da kusanci da mahaliccinmu, sannan kuma junanmu muna zaman lafiya, sai zama zuciya bata dunkule ba, bata irin turnike ba, tana ciwo, tana jin raɗaɗi da zafi na rashin mu'amala. To kamar yadda muka ji wancan sati na wannan, na yi ɗan bayani kaɗan akan kalmomin wannan hadisi, da kuma insha Allah zan ci gaba. To Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya ce mana Kada mu yi ƙiyayya. Sannan ya ce mana kuma, ya ce la tabaghadu, ya hana mu yin ƙiyayya. Sannan sai ya ce wala tadabaru, kuma kada ku juya wa juna baya, wato kada mu juya wa junanmu baya. Musulmi ya haɗu da ɗan uwansa musulmi sai juya baya saboda me? Saboda gaba. Ba zai ma kalle shi ba, ballantana yi masa magana. Wannan ya juya baya ya bashi baya, wannan ma ya bashi baya. To Annabi alaihi salatu wasalam ya hana mu wannan, saboda wannan ba zai kawo mana farin ciki ba, ba zai kawo mana kusanci da mahaliccinmu ba, ko ba zai kawo mana ci gaba cikin rayuwarmu ba. Akwai hadisin Annabi alaihi salatu wasalam wanda yake cewa bai halatta ga musulmi ba da yi wa ɗan uwansa hijira, ma'ana ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3. Fauqa thalatha laya, sama da kwana 3. Wato dubu tsarin shari'a ta musulunci. Idan abin ya faru, ma'ana sheɗan ya shiga tsakanin musulmai, ko da kowa ya fusata, at least aka yi kwana 1 abin zai ragu, aka yi kwana 2 abin zai daɗa raguwa, to kada a wuce 3. Da haka ya ce bai halatta musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa ba sama da kwana 3. Kun ga kenan at least an ba mutum lokacin da zai huce. Ko da abin irin komai zafin shi, in mutum ya nemi taimakon Allah, Allah zai taimake shi. Allah ka taimake mu. Dan a nan shaiɗan yake aikinsa. Sai a kwana 100 ma shaiɗan yana rura abin kamar yanzu aka yi shi, ko ya fi ma yanzu aka yi. To haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mana, ya ce su haɗu, wannan sai ya buji ya juya baya, ma'ana wannan sai ya kauce, wannan ma ya kauce. Sai Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa mafi alkhairinsu, wato wanda ya fi alkhairi a cikinsu, wanda ya fara sallama a tsakaninsu kenan. Idan kamar misali suka haɗu a alhalin ana cikin fushi, ana cikin jin zafi, shaiɗan yana cikin rura wuta tsakaninsu, to wanda idan suka haɗu wanda ya fare wa ɗaya sallama shine ya fi. Da haka sai mu yi ƙoƙari, Allah kuma Ubangiji ka ba mu haƙurin yanda ma shaiɗan za mu ci galabar shi, yanda ma ba zai kai mu ga hakan ba. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa la tabaghadu. Kuma mun last program irin na ɗan faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da suke janyo ƙiyayya. Daga cikin wannan ƙiyayyan ne, daga cikin sababbin da suke janyo ƙiyayya, to kuma su ne za su zo su haddasa gaba. Gaba ba ta da kyau matuƙa da gaske, Allah baya son ta. Da haka ko da ɗan uwanka musulmi ya ɓata maka rai, ya cutar da kai, ya ci zarafinka, ya ci mutuncinka, za ka ji ba daɗi a ranka. Amma ka yi iya bakin ƙoƙarinka, mu yi iya bakin ƙoƙarinmu yanda ba za mu shiga cikin gaba da juna ba, sai dai illa iyaka mutum zai iya taka tsantsan da mu'amala da shi. Duk lokacin da mutum ya nuna maka ga hotonsa, musamman a yanzu da musulunci yake baƙo, ba a bin mu'amalar musulunci. To duk lokacin da mutum ya nuna maka hotonsa, ma'ana ga yanda yake, kada ka kuskura ma wani abu mai suna faɗa ya haɗa ku. Illa iyaka kawai abin da Bahaushe yake cewa, in ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi. Wani ki guda ɗaya da za mu samu mi ma irin Allah ya taimake mu wajen mu'amala da mutane, musamman a yanzu da nake zan daɗa maimaitawa, musulunci yake da baƙo a cikin musulmi, ba a san tsarinsa ba, ba a neman a samu, ba a so ma a sani ma. Me ma'anar ba a so a sani? Mutane suna son su ji wa'azi? Wa'azi ai daga cikin shari'a ake yin wa'azi, ake ɗauko maganganu daga cikin shari'a ake yi da shi. Mutane ba sa so, ba sa so. Da haka da yawa daga cikin masu wa'azi da suka ga cewar idan aka yi wa'azi a nitsi, Wa'azin da zai danganta mutum da Allah, ya dangana shi da Annabi alaihi salatu wasallam, su sami kyakkyawa alaƙa. Suka ga mutane ba sa son saurara, sai zama cewar kuma sai suka bi hanyar kuma mai wasa. Sai a yi wa mutum wasan da me zai yi dariya, ya dariya, kuma yana cikin wannan shagalar idan bai ci sa'a ba haka zai koma wa Allah, bai yi komai ba kenan. Saboda haka kawai sai a yi ta bawa masu sauraro dariya. To a hakan ma masu ba da dariyar ma wasu ba sa sauraron su. Ɗaya kenan. Bayan wannan al'umma suka zama ba za su iya kamar misali ba da lokacinsu at least ba da irin 15 minutes, 15 minutes, 30 minutes, irin 1 hour suna sauraron abin da zai kusanta su ga Allah ba. A'a. Da haka sai aka dawo sai a dinga cutting ɗin magana, ko kuma idan ma wai za a yi wa'azin wai sai a faɗa mutum yadda abin da za a faɗa title ɗin sai a ce nasihar minti 1, saboda wai a convincing ɗin mutane akan me, akan su fa zauna su saurara ba mai yawa ba ce. Wai ba mai yawa ba ce, ana sai a ce nasihar minti 1 ko nasihar minti saboda mai a convincing ɗin mutane. Habba. Wannan ce irin musiba ce. Baka nemi gaskiya ba ya za ka kasanta ka bi ta. To haka fa al'umma ta dawo. To mutum bai san wannan, bai tsaya ya saurara ba, bai je makaranta ba, amma kuma zai iya ɓata lokacin shi a cikin 24 hours ɗin shi, zai iya ɓata at least kusan 15 hours ko 10 hours to 15 hours akan mai social media. Bacci ne yake raba shi da social media. Yana office zai danna, ko me yake yana kan waya. Da abin da zai amfani mutum, da abin da zai lalata mutum, da abin da zai lalata alakarsa da mahalicci, ya kalli wancan shirme, ya kalli kawai abin da yake so ya ji labaran duniya, ya ji me duniya take ciki. Ya ƙi tsayawa ya ji me lahira take ciki. Duniya for how many years zai zauna? Lahira ko permanent ne. Permanent life ne a lahira. Amma duniya shekaru nawa mutum zai yi, wa ya sani? Dududu shekarun jin daɗin guda nawa ne? Yanzu for wannan before 20 years ma an daina ma jin daɗi. Mutum kafin ya kai 20 years ya daina ma jin daɗi. Saboda me? Mu'amala ta gurɓata, abubuwa komai fasadi yayi yawa, mun lalata rayuwar gaba ɗaya. Da kanmu muka lalata laifukanmu. To subhanallah. Da haka yanda yanzu kamar misali kiɗin rayuwa shine duk mutumin da ka san bai san Allah ba, to kai ya ɓata maka lokaci. Kun ga na farko, ka kafar da tsammanin duk irin zaluncin da ya karkai mamaki, karkai mamaki. Dama kai expecting zai yi sama da wannan, wallahi. Ga duk mutumin da bai san Allah ba, ba jin tsoron Allah. Duk mutumin da ka tabbatar da cewar bai san Allah ba, wai maganar yaudarar shi, maganar ha'incin shi, duk wani abu da zai yi dama ka kwana da sanin zai yi sama da wannan. Zaka abin da ka ga maka kawai to Allah ne ma ya taimake ka. Allah ne ya taimake ka da abin da zai yafa ka. Khalas. Zaka sai kai taka tsantsan din rayuwa da shi. Idan magana ya faɗa maka ba lalle ya faɗa maka gaske ba. Idan alƙawari ya maka ba zai cika maka ba. Idan buɗe maka baki yayi ba lalle haka ne a cikin zuciyar shi ba, saboda me bai san Allah ba. Ai shine wannan azabta kanmu da muke a yanzu yanzu. Azabta kanmu muke, rayuwa ce ta jahiltar Allah. Mutum baya ganin Allah bil ghaib. Ma'ana baya tsoron Allah. Baya tunanin Allah yana tattare da shi a duk yanayin da yake ciki, da haka sai ya zama cewar ya bayyana alkhairi a fili, amma sharrukan da suke tattare da shi na batsini ba za a iya ma lissafa su ba. To da haka idan kuka fahimci wannan, duk wani mutum da bai san Allah ba, ku sa shi a ajin da babu irin fasadin da ba zai yi ba. Da haka idan yi maka kakkai mamaki, kawai abin da za ka yi kullum kai ta neman taimakon Allah ya maka tsayi daga sharrin irinsu.
To wannan shine. Amma maganar gaba mu fitar da ita daga cikin al'amarinmu. Dan uwanmu musulmi duk irin abin da ya mana za mu yi sallama gare shi, za mu yi mu'amala. Idan farin ciki ya same shi za mu je mu yi masa murna, idan baƙin ciki ne za mu je mu taya shi baƙin ciki, amma mu sa shi a jiki in dai bai san Allah babu wannan magana. Sai dai mu'amala irin haka, mu'amala ta sama sama sama, amma closeness no. Sannan sai shugaba Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da cewa wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd. Kada sashinku ya ciniki akan wani sashi. Ma'ana kada wasunku, kada wani ya ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Ku duba ku ga kare haƙƙi na shari'ar musulunci. Idan ɗan uwanka yana kan ciniki, kada ka zo ka ɗora cinikinka a kai. Wannan yana haɗa ƙiyayya, yana haɗa gaba, yana haɗa fitina daban-daban. Da haka an hana. Kada mutum ya ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Ɗan uwanka yana ci, halas bashi. Haka neman aure. Ɗan uwanka yana neman aure, rabu da shi. Kowane irin so kake wadda yake nema, yi haƙuri. Yi haƙuri, ba mamaki in kai haƙuri da kansa ya zo ya janye, kai kuma sai ka ji. To fitinar da ake ciki kenan, da zarar mutum yana da babban aljihu, idan ya ga yarinya ko da mutumin kirki yana santa, haka 'yan iyayen za su danne, shi ma kuma ya zo ya danne wannan ya zalunce shi, shi kenan. Me ake hanga? Ba rayuwa auren ake hanga ba, abin duniya ake hanga. Don haka auren sai ya zama cewar babu karsashi, kawai azabta kai ne. To Annabi alaihi salatu wasallam ya hana mu wannan. Yanzu kuka duba wannan kalmomi, in musulmai suna bin su, wani irin zaman lafiya za mu? Za mu yi zaman lafiya wanda hankalinmu zai kwanta. Ba mamaki sai a samu shekaru da yawa wani ba su da mutane ba za a taɓa samun mai hawan jini ba. Amma yanzu sakamakon mu'amala da ake da fitina da azabta juna, yawanci mutane ba su da lafiya. Yadda jininsu yake tafiya ba daidai ba, yadda zuciyarsu take kamuwa da fitintunu na cututtuka ba daidai haka ya yawa. Sai ci gaba da cewa wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku kasance bayin Allah ƴan uwa, wato ku mu'amala ta ƴan uwantaka a cikin soyayya, a cikin sassauci da tausayi, a cikin tausasawa, kuma ku yi taimakekeniya a cikin alkhairi. Shi yake nufi haka. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku yi wannan tare da cewar zuciya tana da tsarki, ba gillo a cikin zuciya, zuciya fayau, babu hasada a ciki, babu ƙiyayya, zuciya lafiyayya, tsaftatacciya, faraƙal, wato da zuciya ɗaya. Sannan kuma da yin nasiha a kowane yanayi. Addini an nasiha. Duk lokacin da kaga ɗan uwanka yana buƙatar nasiharka, saboda mumini madubin mumini ɗan uwan shi ne. Abinda baka gani ba a karan kanka na laifinka, ɗan uwanka mumini zai gano maka. Da haka a kodayaushe nasiha, a nasihanci juna. Kai kai wa ɗan uwanka musulmi nasiha, shi ma yi maka. Kai kai wa ɗan uwanka musulmi nasiha, shi ma yi maka. In dai mutum san dace yake yi, ba zai ki nasiha ba. Bayan ya ce wa kunu ibadallahi ikhwanan, sai ce al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ana nufin a addini, kuma ƴan uwantakar addini ta fa ƴan uwantakar jini tasiri. Haka muka koya wajen magabata, sahabban Annabi mu alaihi salatu wassalam. Ƴan uwantakar addini ta fi ƴan uwantakar jini tasiri. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana, Nabi alaihi salatu wasallam ya faɗa mana nan, kuma Allah subhanahu wataala ma ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, cikin suratul Hujurat aya ta 15 ta 10 afwan, innamal mu'minuna ikhwa Mu'minai 'yan uwa ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Dan haka dan uwansa ne a addini, wanda ɗan uwantaka addini kamar yadda na faɗa ta fita jini tasiri. Sai ce la yazlimuhu, baya zaluntarsa. Musulmi baya zaluntar musulmi. Dan Allah ku dubi yadda muke rayuwa a yanzu. Musulmi baya zaluntar musulmi, haka Annabi alaihi salam ce la yazlimuhu, baya zaluntarsa. Ba zai shigar da wata cutarwa a cikin rayuwarsa ba. Subhanallah. Dubi yanzu yanda muke. Wala ya khazilhu, ba zai tabar da shi ba. Ma'ana ɗan uwanka musulmi yana buƙatar taimakonka, ka tabar da shi ka ƙi taimakonsa. To musulmi ba yi wa ɗan uwansa musulmi haka. A duk lokacin da musulmi yake buƙatar taimako, sai a yi gangami musulmai ɗan uwansa su taimake shi. Wala yakzibu, kuma baya ba shi labari na ƙarya. Duba, musulmi baya faɗa wa ɗan uwansa musulmi abin da ba gaskiya ba, baya faɗa masa wani al'amari wanda ba gaskiya ba ne, ba yi masa ƙarya. Saboda ƙarya algus ne kuma khiyana, ha'inci ce. La haula wala quwwata illa billah. Annabi alaihi salatu wasallam ci gaba cewa wala ya haqiruhu, kuma baya wulakantar da shi, baya kaskantar da shi, ya wulakantar da shi, yi masa kallo na raini na kaskanci, baya yi. Yanzu idan muka duba wannan ƴan uwa, wannan fa abin da shari'ar mu ta kunsa ne. In a ce na bi wannan, kuka bi wannan, dukkaninmu muka bi, me muke tunanin zamu, me muke tunanin yadda rayuwarmu za ta saito? Kun ga shi kaɗai kansa wannan, ko ba mu riƙe loudspeaker mun yi mai da'awa ba, wannan idan da za mu yi wannan mu'amalar, mutane arna daga ƙasashe ƙasashe za su dinga zuwa wurin musulmai suna musulunta. Wannan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa mana, ya jero mana shi akan cewar kada mu yi, kada mu yi, kada mu yi, ko kuma mu yi, kada mu yi, ko mu yi. Duba, la ta hasadu, kada ku yi hasada, wala tanajashu, kada ku yi ƙeta, kun san ma'anar ƙeta, wala tabaghadu, kada ku yi ƙiyayya. Duba, in a ce yanzu babu hasada a junanmu, sannan babu ƙeta a junanmu, ba wanda zai cutar da wani a harkar kasuwanci. Wala tabaghadu, babu ƙiyayya, kana so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Wala tadabaru, babu maganar juya baya. Wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd, wani ba zai overtaking na ba ruwan shi kawai, duk abin da ɗan uwanka yake ciki zaka dawo baya, ba ruwanka da wannan, ba za ka faɗa masa ba. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, za mu kasance ƴan uwa bayin Allah, ƴan uwan juna. Mu yadda da cewa al-muslimu akhul muslim, la yazlimuhu, ba za mu zalunci junanmu ba, wala yakhzilhu, ba za mu tabar da junanmu ba, mu ki taimakon junanmu, wala yakdhibu, ba za mu faɗa wa kanmu junanmu labarin ƙarya ba. Duba yanzu yaudara yadda take, kai ka ce yanzu yaudara da ƙarya da khiyana da ghishu kamar wani farilla ce daga farillan musulunci, yadda mutane suka ɗauke su, wanda idan mutum ya zai sami yarda Allah, saboda tsabar jahiltar shari'ar musulunci. Wala ya haqiruhu, kuma ba zai wulakanta da shi. Muka zama ba ma wulakanta da juna, muna ƙarfafa juna, muna mutunta junanmu. Ba maganar kuɗi ba ne, ba kuma maganar rashin kuɗi ba ne. Menene maganar musulunci? Idan muka kasance a haka, me muke tunani? Daga inda ba mu san sunan ƙasar ba, sai an zo cikin me? Sai an zo cikin society ɗin musulmai, an so a raye, ana son a rayu da su.
Daga ƙarshe kuma a karɓi addininsu. Sai gaba ɗaya ya zama cewar sai mun rinjayi duniya, sai mun yi dominating ɗin duk wani kafiri da yake ban ƙasa. Wallahi lokacin ma da musulmai ba su kai yawan haka ba, ai Allah ya ɗora su akan kafiran duniya. Dubi mu ga irin nasarar da musulmai suka samu. Nasarar da musulmai suka samu kafin halifofi su bar duniya, dubi yanda addini ya mamaye, yanda daular musulunci ta yi ƙarfi, ita tutar ta ce a sama. Inda muna bin wannan, su waɗancan magabata Allah ya saka musu alkhairi ya yarda da su, wannan suka bi. To Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ya taimake mu gatan da ya mana na shari'ar, na wannan shari'a mai albarka ƙawatacciya. Allah ya taimake mu mu farin ciki da ita, mu rungume ta, mu shiryi da shirya da take cikinta, mu yi aiki da ita kuma mu yi tallanta. Allah subhanahu wata'ala ya sa idan muka yi tallanta ta yi kasuwa, masu rabo su siya su tabbata a cikin addinin musulunci da mu da su gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu imani ingantacce, mana tsari da shaitan da shirkarsa da makircinsa. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Amin. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.